أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وخاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه المنتجبين الغر الميامين، ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan dare mai albarka na 11 ga watan Almuharram a shekara ta 1447 bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daren Litinin ranar Lahadi 6 ga watan Julai shekarar 2027, a wannan masallaci mai albarka na Ubay ibn Ka'ab a wannan unguwa ta Sharaɗa mai albarka a babbar hanya, inda muka haɗu domin gabatar da wa'azin musulunci karo na uku, karo na shida a cikin jeren giyar wa'azuzzuka na goron sallah da ake gabatarwa a wannan yanki namu mai albarka na unguwar Sharaɗa, inda a yau insha Allahu ta'ala za mu tattauna dangane da matsalar da ta shafi wannan al'ummar ta musulmi gaba ɗaya, ita ce matsala ta ilimi. Unwaninmu na yau shine neman ilimi a tsakanin matasa, ko sana'ar neman ilimi tsakanin matasa musulmi jiya da yau, inda malamanmu insha Allahu za su yi mana duba daga igiyar tarihi, duba daga mahangar Alƙur'ani mai girma, duba daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, duba daga cikin sirar as-salafus salih kan yadda suka nemi ilimi a shekarunsu na yarinta da samartaka, da yadda suka riƙo ilimi har ilimin ya samu zuwa gare mu muka samu addinin musulunci, da sannan su yi mana kwatance, comparison kenan, game da rayuwar mu mu matasa a wannan zamanin, da yadda muke neman ilimi ko kuma yadda ake tuƙin mota da ilimi a cikin al'ummarmu, domin mu ga shin muna layi irin layin da magabata suka bi suka yi nasara, ko kuwa mun sauka daga layinsu, don ya zama izina da wa'azi da tunatarwa a gare mu don mu gudu tare mu tsira tare. Yau Allah ya albarkace mu da malamanmu masu albarka daga cikin gwalagwalan matasan malaman sunna da Allah ya azurta wannan unguwa ta Sharaɗa. Akwai malaminmu, yayanmu, Malam Ismail Ibrahim Abdulkadir, shugaban makarantar Darus Salaf, ɗaya daga cikin mafiya kyawun makarantun Islamiyya da muke da su a unguwar Sharaɗa, waɗanda tsawon lokaci makarantar ta gudana wajen gina al'umma ta gari da karantar da tsabtataccen addinin musulunci irin wanda Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya gadarwa almajiransa, su kuma suka gadarwa da nasu almajiran, har addinin ya iya riskanmu a wannan tsabtatacciyar hanyar da ya biyo. A ɗaya hannun kuma akwai malaminmu, yayanmu kuma, gwani a Sheikh Muhammad Sani Tahir, shugaban makarantar nan ta haddar Alƙur'ani ta Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari, da ɗaya daga cikin mafiya shahara cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka ƙware da Alƙur'ani, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiyar a koyi karatun Alƙur'ani a gurinsu. Insha Allahu ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba, zan fara miƙa abin maganar ga malamin mu Malam Ismail. Allah ta'ala ya masa jagoranci, ya datar da shi zuwa ga isar mana da abin da yake shine daidai, ya kuma ba mu ikon sauraro da kunnen basira da amfanuwa da abin da ya isar mana.
Ai kai ya kamata. Allah ya gafarta malam. Eh, ƙwarai da gaske.
A jona ta kawai ta jikin
Jikin wata ko?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na masallacin Ubay ibn Ka'ab da yake nan unguwar Sharaɗa, a munasaba ta lakca wanda aka ce za a gabatar game da abin da ya shafi neman ilimi a tsakanin matasa ko neman ilimin addini tsakanin matasa tsakanin jiya da yau. Kuma muna tare da manyan malamai. Ni gaskiya da aka gayyace ni ba malami ba ne ba, saboda haka a dai saurari kai abin da zan faɗa, malaman za su zo. Ga gwani Malam Abba muna tare da shi, malamin mu ne, kuma insha Allah shine dai wanda zai gabatar da lakca, amma dai ni kawai zan dai ɗan yi abin da na yi ne. Insha Allah in na yi daidai daga Allah ne, idan kuma kurakurai sun zo to ga masu gyara kurakurai nan suna zaune kuma suna jina. Allah Ubangiji muke roƙo ya mana tawfiki daga farko har ƙarshe har zuwa inda kuma za mu kammala wannan lakca mai albarka. Sanda na ga taken wannan lakcar, kusan na kalle ta ɓangarori ne guda uku. Aka ce ilimi na addini tsakanin matasa a jiya da yau. To ni na ba shi gaba guda uku. Na farko, ɓangaren abin da ya shafi shi karan kansa ilimin, sannan kuma abin da ya shafi ilimin addini, sannan kuma abin da ya shafi rayuwar matasa ta jiya da ta yau. So idan muka kalli wannan abin haka, za mu ga lakca ce mai faɗi mai girman gaske gaskiya, kuma faɗinta ya kai malamai sun wallafa littattafai a kanta. Saboda haka ba abin da na rubuto sai dai tsaraba wasu littattafai guda uku da na zo mana da su. Wala Allah a ciki zan rinka duba mu ga me magabatan mu malamai suka faɗa game da shi wannan abu a wannan taken maudu'i na wannan lakca. Akwai littafi na shehin malami Muhammad bin Salih al-Uthaymin, Allah ya ji kansa da gafara, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a cikin wannan al'umma na wannan karnin da aka yi su. Ya rubuta, ko in ce yayi muhadarori da kuma amsa fatawoyi da yayi, wanda ɗalibansa zarata suka tattare maganganun nashi a cikin littafi guda ɗaya, suka sa masa suna Kitabul Ilm. To in Allah yadda za mu leƙa cikin wannan littafin mu ga me bawan Allah ya faɗa. Malami ne faqihi kuma usuli, sannan da ya san zamaninsa ya kuma fahimci addini, madarar fahimtar addini, ya yi wa littattafai da dama shari. To za mu leƙa mu ga me ya faɗa game da wannan a unwanin lecture da za mu tattauna a kansa. Sannan littafi na biyu shi kuma Hilyatu Talibul Ilm ne na Bakar Abu Zaid. Shi ma ya yi bayani ne game da kwalliyar da ɗalibin ilimi ya kamata a ce ya yi wa kansa da ita. Ya ba da taujihat da yawa, ya faɗi maganganu masu tsada wanda ya kamata kowane ɗalibi da ya hau hanyar neman ilimi to ya bibiyi wannan littafin a gaban malami ya karanta shi, domin littafi ne da yana da ɗan tsaurin larabci haka. To amma an ka zauna gaban malami, insha Allah zai warware maka zare da abawa. Sannan littafi na biyu kuma shine littafi ne ɗan ƙarami, size ɗinsa pocket haka, na aljihu ne, shi kuma na Sheikh Aid Al-Qarni, ɗaya daga cikin shi ma malamai wanda yanzu haka yana prison, yana kurkuku, an kulle shi, gwamnatin Saudiya ta kama shi saboda saɓani irin na siyasa da mulki. Shi ma insha Allah za mu leƙa mu gani shi kuma me ya faɗa. A daman lecture da ta ce a tarihin karatun addini a jiya da yau, to ni jiyan sai na hango ta kamar jiyan na fara yi mata zango guda biyu. Jiya ta can tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga wannan qurunul mufaddala din kuma da kuma jigajigan malamai inda suka to a tarihin jeren musulunci. Sannan na kalli jiya a babun a kalli unguwar Sharaɗa misali, ya jiyan ta yake, matasan na jiyan ya suka yi, menene wanda har yanzu misali ake kallon sa a ce ai jiya sun yi wani abu na bajinta. To jiyan na kalle ta a wannan ta fuska biyu. Farko, idan muka ɗauka cewar a ilimi, al'ilmu, kamar shi Malam Uthaymin Ya fassara shi, fassara guda biyu ya bashi. Ya ce akwai ilmin ta'arifin sa lughatan, akwai kuma ta'arifin sa istilahan. To da haka babu koma wajen shi mu ji me ya faɗa a game da in ya ce, in aka ce ilimi, mu kalla mu ji me malam ya bata. Shine ya ce al-fasl al-awwal, ya ce ta'riful ilm, fassara ko kuma bayani na ilimi. In an ce ilimi, me ake nufi da shi? Yace naqidul jahal a wajen malaman lugha, cewa kishiyar jahilci. Inda ana maganar ilimi, ya ce to naqidul jahl ne, kishiyar jahilci. Yace wa huwa idraku shay'i ala ma huwa alaihi idrakan jaziman, shine mutum ya fahimci ko ya tafiki ko ya kama abu ala ma huwa alaihi, a yanda yake hakikatan ɗinsa. Yace idrakan jaziman, riska wacce take ta yanki, ka fahimci abu yanda yake daidai da yanda kowa in zai ba da fahimtarsa a wajen masu ilimi, to za su ce eh, kaza ake nufi. Misali, yanzu aka ce mutum ne bai san raƙumi ba, sai ka bashi lissafin raƙumi, yana kallon raƙumi, in ya tuno wannan lissafin naka zai ce eh, wannan shine raƙumi. To abin da ka bashi ilimi ka bashi. Amma sai ka ba da lissafin raƙumi a matsayin lissafin giwa, kaga wannan jahilci ka bayar. Sai yanzu malamai kuma su koma su rinka tunanin, to wannan abin da ka ya sunansa alwahamu za a kira shi, ko azzan ko ashak a wajen malamin usulul fiqh, ko suna bayani babin ilimi. To wannan shine abin da Malam Usaimin ya fassara shi a lugha, cewa naqidul jahl, kishiyantar jahilci shine ilimi. Wa huwa idraku shay'i ala ma huwa alaihi idrakan jaziman, shine ka riski abu yanda yake, riska ta yanki kai tsaye qat'an. Haka Malam Usaimin ya bashi fassara. Yace istilahan kuma, a wajen istilahi na malamai, ya ce faqad qala ba'du ahli al-ilm, ya ce ma'abota ilimi wasu daga cikin sashin sun ce huwa ma'rifatu, huwa al-ma'rifa, shine ka san abu, shine a wajen su. Wa huwa diddul jahl, shine sabanin jahilci. Wa qala al-akharun, ya ce wasu daga cikin malaman kuma sun, min ahli al-ilm, daga ma'abota ilimi sun ce innal ilma awdahu an yu'arrafa, ya ce ai ilimi ya fi ƙarfin a ce ma an bashi ta'arifi. Ma'ana yana da faɗin da in dai an je maganar ilimi to ya fi ƙarfin a bashi ta'arifi. To a nan wajen kar mutum ya fahimce mu ba daidai ba, shi ma malam a nan sai wani ɗan bayani, ya ce wallazi ya'anina huna huwa ilmu shar'i, abin da mu ya dame mu a nan wajen, abin da za a yi magana a kansa ilimi, ya ce ilimin shari'a. Saboda haka ba za mu zo mu koya maka handasa ba, ko ba mu zo mu koya maka tibbu ba, ba za mu zo mu koya maka wasu abubuwa. Ma'ana a nan in ka ji duk zancen da za mu yi, ilimin shari'a ake bayani, in ji malam. To amma shi karan kansa ilimin sana'a da sauransu, su a malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa game da ilimi, ya ce al-ulama'u warathatul anbiya, ya ce malamai su ne magada annabawa. Yake cewa su kuma annabawa la yuwarrithu dinaran wala dirhaman, ba sa gadar da dinare da azurfa, ba sa gadar da dala da naira da yan da pound sterling da sauransu. A'a, innama warrathul ilma, su abin da suka bari na gado aka ci gadon su shine ilimi suka gadar. Yace man akhadhahu, duk wanda ya riko da ilimi, akhadha bi hazzin wafir, yayi riko da babban rabo. To a nan wajen saboda haka sai malamai suka ce, malam ya ce to ana magana ne akan ilimi na shari'a. Sai amma yayi wani bayani, ya ce a nan wajen idan ana bayanin sauran ilimin muka, duk kowane ilimi na shari'a ne, kamar yadda ma wasu ke dan samun kuskure. Misali, sai a ga mutum yana da wani ilimi, sai ka ji an ce wannan ilimin na boko ne ko wannan ilimin na kaza ne. Shi ilimi in dai bai keta ka'idar shari'ar musulunci ba, ya dace da ita, daman na musulunci ne. Shi yasa wasu za ga in sun zo sai su ce ai akwai Islamic medicine. Duk wani magani da ake da shi Islamic medicine ne, muddin ba cutarwa yake ba, abin da kuma aka sana'anta shi da shi ba na haramun ba ne ba. An fahimta? Saboda haka to ya ce in muna bayanin engineering, in muna bayanin ilimin likitanci, idan medicine, idan muna bayanin duk sauran fannuka na ilimi, ya ce su ma ilimin buka ne na shari'a. Sai dai idan ana maganar a ilimi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawa sun bari, ya ce ana bayani ne akan ilimi na shari'ar musulunci, wanda shi kuma ilimin shari'ar musulunci malamai sun ce ana ciro shi ne daga abubuwa guda huɗu. Wannan su ne ijma'an kenan. Sun ce ana ciro shi daga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta biyu, sannan da ijma'i, sai wanda kuma suka ce shi kuma za a karɓa da kiyasi. Amma wayannan guda uku an yi ijma'i a kansu cewa mabubbugar da ake ciro ilimin shari'ar musulunci shine ijma'i, shine alqur'ani, sannan da sunna da kuma ijma'i.
Saboda haka mun ji fassarar ilimi yanzu. To wane ne matashi? Idan an ce matashi shi kuma, saboda abin da aka ce ilimin addini tsakanin matasa, to in an ce matashi, waye matashi shi kuma? A malamai sun ba da magana ga abin da ya shafi an ce matashi. Galibin abin da ake bayarwa wajen fassara cewa wani matashi ne, shekaru ake amfani da su. Misali, idan muka koma tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai za mu ga ya nannaɗa jagorori a cikin rundunar yaƙi, ya tuttura waɗansu mutane kuma su je su kai wasiƙoƙi zuwa muluk ko zuwa sarakuna daban-daban. Za ga waɗansu da ya tasa ya rinka tura matasa ne. Misali, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dab da wafati, ya ɗauki Usama bin Zaid, sai ya bashi wata runduna da ake kira da suna Jaishul Usra. Da ya naɗa shi a wannan lokacin, malamai abin da suke cewa a lokacin shekararsa 17 zuwa 18 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan. Saboda haka kaga rayuwar matasa, ka iya cewa matashi yana fara daga irin wa'annan shekarun. So duk da ita a Majalisar Ɗinkin Duniya, United Nation, idan sun tashi ba da ta'arifin matashi, su ma shekaru suke kalla. Su suna kallon daga wanda yake ɗan shekara 14 zuwa wanda yake ɗan shekara 10 a zuwa wanda yake ɗan shekara 24 shine matashi. To ma'ana waɗanda suke wannan shekarun, idan ka kalle su, su ake bawa ta'arifi a ce su ne waɗanda suke matasa. To matasa a da da yanzu, galibi kamar yadda na faɗa, malamai sun tashi shekaru suke Allah sai su ce wani matashi ne, wani ba matashi ba. Sannan kuma idan ka zo a ka'ida ta psychology, su kuma idan sun tashi bayanin matashi, abin da suke kalla sai su rinka raba shi. Za su ce wannan akwai adult, akwai adolescent, sannan kuma a ce akwai middle adult, akwai late adult. Haka za ga sun lissafa shi. Sai su ɗauka su ce daga ɗan shekara 13 zuwa shekara 18, za su ce wannan is an adolescent, ce wannan matashi ne mai tasowa, shine wanda da Larabci suke ce mai murahik. Sannan kuma akwai wanda shi kuma in ya wuce wannan shekarun, sai su ce masa wannan is an adult, ya zama adult kenan. Misali, wanda yake daga shekara 24 zuwa shekara 30 ko 35, sai a ce wannan is an adult. Sannan sai su ce akwai middle adult, daga yake wanda ɗan shekara 35 zuwa ɗan shekara 40. Sannan su ce akwai late adult, ɗan shekara 45. To haka su kuma galibi a psychology haka suke in sun ce wani matashi ne. Saboda haka abunda mu za mu kalla a nan wajen, muna kallon shekarun, amma galibi ba shekarun ake kalla ba a wajen cewa wane matashi ne. Ƙwaƙwalwarsa da me ƙwaƙwalwar take bayarwa da kuma me yake aikatawa. An fahimta? Mun san a wajen ka'idar balaga, bayan mutum ya girma, to kuma akwai abin da suke kira da suna at-tamyiz. At-tamyiz, za a ga mutum da gaggafan jiki amma kuma ba shi da tamyizi. Za ka tarar da yaro akwai yana da ƙoƙari amma kuma ba shi da wayo. So duk wanda muke kira a nan wajen, za mu ɗauka mu ce muna nufin matashi in muna a cikin wannan magana tamu, wanda yake ɗan shekara 15 zuwa ɗan shekara 30, 35. Mu ce to wayannan matasan, to su wayannan matasan a da ya suke a unguwar Sharaɗa? Tunda mun faɗa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya rinka ba wasu aiki duba da yanayin shekarunsu. Kamar akwai lokacin da su Abdullahi dan Umar, ko Abdullahi dan Umar ya fito za a je yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gan shi, in ban manta wa Abdullahi dan Umar ya fito ya zai ɗau makami, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce ya komar da su. Da ya komar da su, ya ce saboda shi kuma ya ce ai an ba wani makami, shi kuma wani dan me yasa zai karɓi makami? Ma'ana kaga ana kallon bayan kasancewar shekarun mutum, to kuma ana kallon girman jikin mutum da kuma abin da za a bashi a matsayinsa na matashi. In mun kalla a nan Sharaɗa, da ya Sharaɗa take a shekarun kusan ka iya cewa tun daga 96 ko ka ce 95, wannan tsakanin shekarun za ka ga a daidai dab da lokacin da su Malam Ja'afar suka yi tafi Saudiya suka dawo. Da suka dawo, lokacin da aka samar da markazi na Gadon Ƙaya nan Uthman bin Affan, da Malam Jafar ya zo ya dasa wata jami'a, malam, wacce ta yaye dubban ɗalibai. Sanda ya kafa wannan abun, to masu sai da littattafan kasuwar Kurmi, idan sun ga yaro ya je so ɗaya, so biyu, so uku, abin da suke fara tambaya sa, ɗan Sharaɗa ne kai? Saboda 'yan Sharaɗa mayin zuwa su je su sai littattafai ne, mayin zuwa su je su sai littattafai ne a wajen musamman Malam Ibrahim Tsandari, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi. Za ga ɗalibai suna kai kawo. To himmar ɗaliban a wannan lokacin kawai neman ilimi. Na san waɗanda karatun da suke zuwa su ɗauka, ana idan da bayan sallar asuba za su je gaban malami su je su saka littafi.
A wannan himmarsa ta kai wannan lokacin. Na san lokacin da idan karatun Gadon Ƙaya daga sallar asuba, ana idan da sallar asuba wasu suke zuwa su je su saka ta wannan shimfiɗar su a wajen kafa waje na samun tafsirin Malam Ja'far ranar Juma'a. Daga nan ake tafiya haka. Na san lokacin da ɗalibi zai tashi daga nan ya yanka ta Fadama, ya yanka ta cikin unguwar Salanta, cikin Ɗorayi, ya je huɗuba ta Malam Ja'far ranar da malam zai sallah, sannan ya dawo kuma bayan sallar la'asar, sannan kuma ya ƙara ninka ya ƙara tafiya Gadon Kai wajen tafsiri. Daga nan unguwar na san inda suke taka ƙafarsu su tafi majalisi na shi shehin malami Malam bin Uthman Kundila. Na san waɗanda wallahi da ƙafa suke zuwa su je su dawo. Sannan na san waɗanda daga nan za su tashi su tafi Triumph lokacin da Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya saka littafin Ashifa bi Ta'rifi Huququl Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Na san majalisussuka a nan wajen irin su Malam Aliyu, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta masa, irin su Malam Ali wanda muke ce Malam Albani, wasu daga ciki sun san shi. Lokacin ɗaliban ilimi sun yi mai rubdugu a wajen karantar da littafin Sahih Bukhari. Ma'ana matasan a wannan lokacin suna da himma. Zaka ga matashi ne idan ya tashi da safe zai je makarantar boko. Idan ya je makarantar bokon nan yana dawowa kuma zai ninka ya tafi makarantar islamiyya. Daga ya dawo makarantar islamiyya za a kafa karatun dare, shi kuma karatun magariba zuwa isha, ko karatun magariba ka ce zuwa ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10. Haka majalisukan gaba ɗaya suke a cikin unguwan nan ɗaiɗaikunsu. Ga malamai nan da yawa, irin majalisi na Malam Ado, wani irin abin da suka rinka yi yanzu kamar in ka ɗauki majalisin Malam Ado da ke nan bakin kasuwa, Allah ya ƙara masa lafiya, za ka ga wata dabara ya rinka yi, sai ya samu mutane wanda suke ‘yan shaye-shaye, sai ya rinka ba su abinci, ya rinka jawo su. Da yawa na san waɗanda daga cikin abokananmu ne, in na ce ma wani da ya yi shaye-shaye za ka yi mamaki. Wallahi ta majalisinsa Allah ya taimake suka daina wannan shaye-shaye. So ana haka ana haka kuma har aka samar da irin majalisi na Malam Sunusi da yake nan Turba. Daga nan kuma har dai guguwa ta taso, wanda lokacin ba na manta lokacin da wani lokacin idan waɗanda suke harkar bin ɗariƙun sufaye sun je sun dawo, hatta akan masallacin nan an ka mana gayyata mun je nan gidan mai unguwa, a wajen aka fasa wani abokin mu kai ana jifan su ana sallah, gidan mai gari an fasa masa. Na sani sun zo wucewa ta nan ne suka rinka jifa nan masallaci. Daga nan rigimar ta tashi haka da waye da sauransu. So an yi irin wa'annan lokacin za ga saboda matasan sun kankame malaman nan, har Allah ya kawo irin su Malam Abubakar Matsatai, ya zo aka samar da masallaci nan na Fegi, aka zo aka dasa karatuttuka a wannan wajen. Bayan sallar asuba ake karatun da magariba zuwa isha. Amma a haka matasan za ga kuɗin da muke samu a wannan lokacin bai taka kara ya karya ba. Wasu daga cikin mu kuma sun je sun kankame hadda Alqur'ani daidai lokacin da Malam Fasihu ya zo ya kafa majalisinsa gwani, Allah ya ƙara masa lafiya, ya kafa majalisinsa a nan zaka ga zaratan matasa sun zo, kwanan karatu ake a wannan wajen. Sannan ga irin majalisi na su Malam Ahmad Murtala, Malam Ahmad Murtala professor, nan gidan wannan ko gidan Malam Awwal, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. A nan ake yi, Malam Awwal yana karantar da Alqur'ani, shi kuma malam ya saka littattafai wajen kusan guda uku a wajen, ya saka Hallul Masail a wajen, ya saka Bulugul Maram a wajen. An sha karatun wayannan littattafan a wannan lokutan. Sannan matasan kowa an ka gani afujajen ake a tafi zuwa wajen neman ilimi. Na san matasan daga cikin unguwan nan suke tashi su tafi majalisin Malam Abdallah, da asuba ake karatu, an yi Adabul Mufrad, an yi Alwaraqat da sauransu. Su saboda haka lokacin malaman suna da a ɗaliban suna da himma a jikinsu a tattare da su. Akwai irin su malamai waɗanda su kuma da mu'amalar su ba sa rena kankantar ku, za su rinka jan ku, irin su Malam Jibril A Jibril, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Zaka ga ire-iren su haka suka rinka sa matasan nan a gaba, har kuma Allah subhanahu wata'ala ya rinka kawo wani irin juyin juya hali, aka fara samar da matasan malamai irin su Malam Mustafa, Allah ya ji kansu ya gafarta masa, da ke can ƙasa wajen Sharaɗar Bata. Malam Mustafa wajen kai da ƙafa nan suna da masallacin Abdullahi bin Abbas. Aka samar da matasa irin su Malam Biya'u da sauransu, da irin su Malam Salis, malami mai makaranta nan, yana nan yanzu ya kafa makaranta yana haddatar da ɗalibai littafin Allah. To da ire-iren wannan abin za ga to wannan matasan in ka kalle su zaka ga himmar su ta kai inda ta kai. Wasu su sa abu su ta haddacewa. Haka shi isa za ga a lokacin akwai fahimta, akwai wayewa ta ilimi a Sharaɗa. Sannan kar ka ga wai cewa wai kawai iya ɗaliban Arabiya ne, ba iya wannan karatun suke ba, za su je karatun boko kuma sannan za su ɗora da wannan karatun. Shi isa ta kai matakin da ɗazun da nake faɗa, in ka je kasuwar Kurmi, ka je ɗaya ka je biyu, abin da za a fara ce maka me, kai ɗan Sharaɗa ne. Ka ɗan samu kuɗinka ka ɗan tara kawai za ka je ka. To daga nan ne kuma aka fara samun islamiyoyi suna tasowa.
Ana ta samun islami. Wannan malaman da suka ba da lokacin su, ɗaliban nan da suka yi, sai yanzu kuma wa'annan malaman, wa'annan ɗaliban nasu na wancan lokaci, yanzu su ne zaka je ka tara sun buɗe makarantu suna karantarwa. To shi wannan zango ne wanda aka samu mai matuƙar tasiri. Tasirinsa da ya bayar ka iya ƙididdige shi a cikin abubuwa guda biyar. Me ya jawo wanda matasan wannan lokacin yasa suke da wannan ƙwarin gwiwar na wannan karatun? Abu na farko, ana zamanin da iyayensu sun sallama su wajen neman ilimin, ba kamar yanzu ba, da yanzu yaro daga ya fara tasowa iyaye za su fara ɗora masa wasu nauyace-nauyace, za a fara ɗauko wani nauyi na gida an fara ɗora mai, saboda haka shi zai rinka zuwa yana ciyar da gida, ko kuma shi zai rinka kana ba ana taimakawa wajen ciyar da gida. Amma a wannan lokacin iyayen sun sallama 'ya'yan ne cewa kawai ku je ku nemi ilimi na addinin musulunci. Wannan ya taimaka matuƙa sosai da sosai. Sannan abu na biyu, wato wata himma da taufiƙi daga Allah da ya cusa wa matasan, ba sa gajiyawa, sun zage damtse, abin suke yi tsakaninsu da Allah, suna neman yardar Allah, kuma ilimin suke neman tarawa. Sannan abu na uku, su karan kansu malaman da suka rinka karantar da su ba gazawa, ba gajiyawa. A kowane marhala na lokaci zaka iya zuwa gaban malami ka je ka saka karatu a gabansa kuma ya koya maka wannan karatun. Saboda haka malaman ba su rinka kyamatar ɗaliban ba. Sannan so an ce saura minti 2 ba taɓiza babban labari. To ai minti 2 na gare, to ai ba a fara ba.
Yanzu shimfiɗa shi.
To ban san ya za a yi ba, amma dai bara mu ɗan yi abin da za mu yi. Daman na ce ni da abin da zan yi zan yi. Ga malam ne yana gefe na yana ji na du. A bara ne bi mu shiga nan zai ɗan fi wannan. A cikin wannan littafin na Kaifa Tatlubul Ilma na Sheikh A'id al-Qarni, wato ya ba da waɗansu gwalagwalan nasiyoyi ne da nake so na karanta su ɗaliban na yanzu me ya kamata su rinƙa yi. Ya fara buɗewa yake cewa akwai littattafan da ya kamata a maktaba ka kai a matsayinka na ɗalibin ilimi kana da su. To a yanzu an zo kamar an ko ana ƙoƙarin a kori karatu da littafi, yanzu sai kwamfuta, ko ba haka ba? So a cikin kwamfuta ke zama da cewar kana da waɗannan littattafan. Na farko yake cewa kitabullahi azza wa jal. Sai waya, sai kwamfuta ko. Yace littafin Allah. Yanzu to ko da misali in zaka samu littafin Allah, ka nemi, akwai littattafai da yawa ƙur'anai masu kyau waɗanda za su iya taimaka maka. Misali in kana da 'yan matsala ta raunin ido, to ka nemo ƙato, ko ka nemo ƙato wanda zai baka sauƙin gani. Kada ka zo duk sanda matasa in na ga mutum ya zo yana karatu yana haka, to alamu ne da in yayi wasa ba zai tsufa da idonsa ba. Duk sanda kake haka kamar kana takura idonka ne. Ma'ana in kai haka kana da ɗan short sight kenan, ma'ana abin da yake nesa baka iya ganin sa. Ka je kawai a maka gilas, bawan Allah, yanda kana kalla kawai haka ka kalli abu ba tare da haka. Shi yasa galibin masu hakan da suke za ga nan ɗinsu yana ta tattamishewa da sauransu. To wahala kake ba kanka. Mutum da ya samu abin da idansa zai iya kalla. Ya ce maka tabbaka ta zama akwai kutubu sitta kuma wal Musnad, masanid da muke da su, ko ya zama na ɗalibi yana da dama. Wannan ana buga na ɗalibin ilimi fa. Amma idan ba ɗalibin ilimi, in an ce ɗalibin ilimi mu a wajen mu sai mu ga kamar wanda yake ɗan ƙaramin ɗalibi, ɗan islamiyya da sauransu. Ɗalibin ilimi wanda daman ya yawwa ya wuce marhala ta koyan larabci da ulumul ala irin su nahau da sarfu da su balaga, duk wannan ya ɗan sassan abin da ya sani sosai, yana da ɗan tamkini ana shi kuma wannan ba a samun sa sai a gaban malami. Kada ka ɗau karatu ka tafi karatun Professor Dr. Sani hafizahullah, ka ce in ka je za a koya maka su wayannan mutum ɗin, ba za a koya maka su a nan ba. Nan wajen in baka da wannan ulumul alam, to wayewa kawai za ka samu. Daman nan waɗanda suka tumbatsa ne suke zuwa a ƙara tumbatsa su. An fahimta? Kada ka ɗau littafi ka je ka tafi karatun na BUK da ake yi wanda na wannan Sheikh Ahmad Bamba ko. Kada ka in ka je nan duk wayewa zaka samu ta ilimi, amma ka samu malami a gida karatun soro ɗin nan da ake, sai mun dawo wannan abin daga tushe. Ka je ka sa mutum ɗin nan a gaban malamin ka murabbi, malami murabbi, ka zauna a gaban sa ya koya maka. Mu fahimci wannan. Sannan ya ce in kana neman abin da ya shafi, ya ce kar ya zama da cewa a cikin maktabar ka baka da fatawa ta Ibn Taymiyyah. Babban labari. Kaga wannan da gingima gingiman ɗalibai ake fa. Kar ka ji kamar da ɗan islamiyya kamar da ne fa, da irin su Fathul Bari, da irin su tafsiri na Ibn Kathir, da irin su Mughni, da irin su Subul Salam, sharhi na Bulughul Maram, irin su Nailul Awtar Da Albidaya wan Nihaya ta Ibn Kathir, da Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim, da Fathul Majid, sharhi ne na Kitabut Tauhid, da Bulughul Maram, da Riyadus Salihin, da Jami'ul Ulum wal Hikam, da Adabu Shi'riya. Yace wayannan yana da kyau a ci ɗalibi a cikin sa yana da su. Sai ya ce to ai ɗalibin ilimi wanda ya fara dole sai da hadda. Kar ka ruɗi kanka, duk ganewarka sai ka haddace ilimi, duk ganewarka sai ka haddace shi. Isa a ɗaya daga cikin malamai a cikin nan, ba sai na buɗa ba, kawai dai zan rinka hakaito maganganun ne saboda ba lokacin wallahi. A cikin nan Bakar Abdullah Abu Zaid a ciki ya ce in kana son ka zama ka samu tamkini a ilimi, duk wani fanni sai ka nemi wani abu ɗan muhtasar ka haddace. To idan ka haddace, daga nan kana bibiyar malamai, to anan ne za ka samu, za ka rinka shiga kuma manya-manyan littattafai. An fahimta? Ya ce to akwai lokacin da ake so ɗalibi ya rinka karatu na hadda, duk da ita hadda ya danganta daga mutum zuwa mutum. Akwai wanda shi sai ya yi bacci yake iya tashi ya hadda, akwai wanda a kowane lokaci zai iya hadda. Amma dai lokacin da malamai suka jarraba suka ga wannan lokacin ana yin hadda a cikinsa shine bayan sallar asuba zuwa hudowar ranar nan. Daga nan in baka da ɗan shigoli zuwa ƙarfe 9, 10, a nan tsakanin ake hadda. Sannan da bayan sallar magariba zuwa sallar isha, shi ma lokaci ne na hadda, an jarraba an gani yayi daidai. In kana so tsarin yadda zaka zo ka haddace littafin Allah ka koye shi, ga su gwani nan, ka zo ka same su. Su Allah ya musu baiwa, nan fannin su ne, fagen su ne, za su koya maka yadda ake. Saboda haka waɗannan lokutan guda biyu yana da kyau mu kula da su. A ya ce to a kitabu, a littattafai kuma na aƙida, wanne ya kamata ka je ka nema ka rinka karanta? Kun ga mu a san da muka taso, tsarin mu a makarantar mu nan da aka karantar da mu Khulafa'u, Allah Ubangiji ya kare ta, za a ga littattafai na Ibn Abdul Wahhab aka ɗauko mana, ƙananan littattafai, wannan Muqarraratut Tauhid na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, har zuwa na shidan, shi aka sa mana muka gama. Kana gama ka fara ka koma Usuli Salasa, kuna gama a samu Kitabut Tauhid. In dai ka tsaya ka iya wayannan abubuwan, to sauran dora zaka yi, zaka je ka rinka bin banyan malamai ne kuma kana samun karatu a wajen su. An fahimta? Daga nan kuma zaka je ka shiga, idan kana son littafi wanda ya yayyaki wayannan munanan aƙidun da ake da su yanzu, irin baƙin aƙidu da suka zo inda suke sa mutum yana yin ridda daga musulunci, to ka je ka samu, saboda za a rinka wullo maka wata irin shubuha ce. Akwai at-Tahawiyya, akwai sharhinta, sharhin ka je ka nemi sharhin, inda kana da ɗan fahimtar larabci sosai, sharhinta ya ɗan an amsa waɗansu munanan tambayoyi da ake wullo wa mutum wacce za ta tarwatsa masa addininsa. Saboda haka yana da kyau. Malam sai ya baka shawara na biyu, ce al-maktabatu sautiyya, ka samu kana da library ta sauti. Ba kowane lokaci ne zaka sa karatu ka rinka saurara ba. Akwai misali zaka iya bin karatun wasu littafai. Misali idan kana yawan zama a gaban malamai kana samun ilimi na lugha, to akwai kuma malaman da zamu iya maka recommending su, kuma zaka iya neman karatuttukan su na sauti ne, su kuma ka'ida ake musu, sai ka ware duk rana zaka saurari na awa 1 kawai, shikenan, ka rinka bi da littafin. Akwai irin su Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, wannan goga ne, ya san hanya a fagen abin da ya shafi harkar lugha, yana da ido sosai da sosai, Allah ya bashi. Ya yi zama a Kano, ya ɗebi karatunsa, har Nijar ya je ya tsallaka wajen neman wannan ilimin na lugha, kuma ya je jami'a ta birnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi karatunsa, sannan kuma yana tare da manyan malamai. Za ka ga in dai harkar lugha ce ya santa. Akwai kuma malamin su Malam Adam Albagharawi, ka neme shi, shi ma Malam Abdurrahman ko ka littattafansa suna da kyau wajen tamkinin mutum a wajen lugha sosai da sosai. Wayannan su ne wanda akwai wayanda suke zaga in ka bibiye su suna dan inhirafat haka, sun dan kakkauce hanya, ba za mu ce ma ka je ka neme su. Wayannan da yana da kyau ka neme su. So irin wannan karatuttukan yana da kyau ka rinka nema. Ya ce to ai wani lokacin ɗalibi zai zo ya ci karo da dogon littafi. Yaya ɗalibi zai mu'amalanci dogon littafi? Akwai littattafan da ga 0, 5, 6, 7, 8 haka. To in ɗalibi ya fara tamkini, to ya zai yi? Ga sunan kuma littattafan nan da yawa. Ya ce abin da ya kamata ka rinka yi shine ka karanta littafin sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu zuwa biyar. Akwai malaman da zaka ji sun ce maka sun sauke wannan littafin sau 100, sun sauke wannan littafin sau 20, sau 50. Saboda haka da ka kama magana kawai za su ce ma tana littafi kaza, saboda yawan bibiya. Ko hanya ce kake bibiyar ta yau da kullum, landmarks ɗinta zaka kiyaye su aiko cewa can da kaza, can da kaza. To yana da kyau. Sai kuma ɗalibin ilimi ai zai rinka zuwa ziyara ko? To idan ka je ziyara, ka rinka tsarawa kanka ran yaushe zaka rinka fita ziyara, ran Juma'a, ran Alhamis, dan kaza. Ya zama na kana da wannan tsarin. Kar ya zama na cewa kawai ka buɗe ƙofar ka zaka iya zuwa kowane lokaci a sanda duk ka ga dama, ko kowa zai iya zuwa wajenka ai ta hira. Ɗalibin ilimi ba wannan ɗin shi ba ne a nan wajen.
To anan kuma ai in ka zo wajen karatun zaka tarar da karatuttukan malamai gashi nan na zamani ma suna ta rubuce-rubuce. Malam ya ce idan kana son ilimi daga tushensa, ka nemi littattafan malamai waɗanda suka gabata na da na asali. Kamar mu a nan wajen misali in an zo ana magana fiqh, duk da wasu malaman, ko in ce wasu daga cikin waɗanda suke cewa su malamai ne, za ga an zo ana ce maka ka rabu da wannan fiqhun, ka rabu da wannan fiqhun malikiyan, ka rabu da, dole sai an dawo masa, sai ka yi tamkini a nan wajen. Shi yasa za ga a makarantun islamiyyun mu da muka yi tun ada, wannan karatun sai an dawo da shi malamin islamiyya. In kana son tataccen fiqhu, kar a fara musu daga wannan qawaidin, a ajiye shi wannan. Daga baya in sun yi ido sa zo su koma qawaidin dan tauhidin ash'ariya da fiqhun su da waye da sauransu. Dan a wannan harkar tauhidin asha'ira ko, to anan ka dan samu wani abu anan wajen, ba daga nan ba, daga kitabul akhdari, littafin ahalari, daga shi za a fara. In ka je ka gama ahalari sai a dora ishmawi, daga ishmawi sai a tafi Izziya, daga Izziya sai a tafi risala, daga nan sai kai ta dora. In dai ka fahimci wa'annan ka dora, ka fahimci mazhabar yankin ku, mazhabar garin ku, to daga nan kuma sai ka je ka fara buɗe idan. Amma mutum ya ce maka mu kawai alkitabu was sunna, a ƙarshe malam zan gaya mana wata maganar sa da yake magana kitabu da sunna, masu cewa ai mu kawai kitabu da sunna muke bi ɗin nan, in ka je ƙarshe za ga ba kitabu da sunna din suke bi ba, ra'ayin su kawai suke bi. An fahimta? Saboda haka wannan abin da ya kamata kenan wajen littattafan nan, a san littattafan da za a rinka ɗora ɗalibai. A sai malam ya ce, Malam Adam kun ɗan rikita, ya ce akwai ummahatul funun, dan ka rage wa kanka zango wajen karatu. Kar ka je kai ta kama kama a wasu abubuwan. Akwai abin da shi zaka dirfafa, an ka dirfafe shi sauran ma da za su biyo shi. Kamar yadda muka san su a ilimai akwai usul, akwai furu', irin su lugha, irin su nahwu, irin su sarfu da sauransu. Wa'annan furu' ne, ba su ne usul din ba, su masu hidima ne ga wa'ancan wa'anda suke usul. An fahimta? Wannan din dole kana buƙatar su domin ido ne. Kamar kai ne kana tafiya da mota amma da daddare ba ido, da matsala. Za ka zo wajen in a nahau ne, wajen da ake buƙatar damma, fa'ili da maf'ulun bihi da wa da sauransu, inda za ka ɗora damma sai ka zo ka ɗora fatha ko kasra, za ka lalata karatun. An fahimta? To su sai ka san su. Amma dai yace ummahatul funun thalatha, yace su uku ne. Yace at-tafsir wal fiqh wal hadith. Wa'annan da at-tafsir da al-fiqh da al-hadith, yace su ne ummahatul funun. Kowane fanni idan dai magana ake ta ilimi, to wayannan su ne ummahatul funun. Malam yayi bayani yace kai ƙoƙari kai amkari ɓaci lokacinka. To wani lokacin za ga kana ɗalibin ilimi sai a rinka cewa malam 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 malam. To abu uku zai gadar maka wannan malam ɗin in ka yadda kana amsa ta. Daga sanda ka ji a ranka kai ma malamin ne, na farko zaka kasa zuwa gaban na ƙasa da kai wajen neman ilimi, to ka cutar da kanka. Na biyu kuma za ka rinƙa yin girman kai akan abin da baka san shi ba. Sannan na uku, karɓar gaskiya za ta yi maka wahala. Ba za ka karɓi gaskiya ba, domin gari kake to kamar kai ɗin nan, kamar kai ɗin nan da sauransu. Akwai wasu yara da suka zo da wasu irin aƙidu a Darus Salaf, ina cikin wanda muka yi magana cewa lalle lalle sai an kori yaran nan, domin abin da suka zo da shi ɗin mummuna abu ne. Ɗaya daga cikin su a hannun ne ya sauke alƙur'ani ya yi karatu, amma da ya tafi ina kallon sa a Facebook yana ta zazzagi na. Ɗaya daga cikin abin da ya ce shine wai shekara ta ko nawa ina neman ilimi, amma ba abin da na sani a ilimin, kawai na yi dariya na wuce na rabu da shi. So kaga misali irin wannan, ni kuma abin da Allah ya sa in shi ne yake da ilimin da ban sani ba, zan tsaya a gaban sa na koya, ba abin da ya shafa ni, ni muhimmi na samu wannan ilimin. An fahimta? So wayannan abubuwan guda uku mutum ya kiyaye su. To in aka zo maka da fatawa fuji'atan kawai ana ce ma ɗalibin ilimi, ɗalibi, ɗalibin ilimi, ka rinka amsa, amma akwai abin da ka sani da wanda baka sani ba. Iya abin da baka sani ba kar ka faɗa. Misali yanzu ka je waje kawai aka ce kai za ka yi huɗuba, to wannan yana da kyau ɗalibin ilimi ya koyi irin wannan abu. Ka samu wata huɗuba ka rubuta ta, ka haddace ta, ka kiyaye ta da ayoyinta da hadisanta da maganganun malamai. Wani lokacin kana zaune kawai za a ce malamin limamin masallacin bai zo, maybe inda suke a wajen sun san ka, za ku a ce hau mumbari. To ɗalibin ilimi ana so ya haddace wata madda ta yanda idan ya hau zai iya sauke wannan nauyin. An fahimta? Abu na kusa da ƙarshe, Malam Adam kuna ta nuna lokaci. To yaya za ka yi da mu'amala da kuskuren da ya bayyana a gare ka na malami? Malam Jafar, Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya gafarta masa, Allah ya kula da bayansa. Akwai abin da ɗaya daga cikin malamai yake faɗa, yake cewa Malam Jafar idan ka ji ya zo ya hau kan mumbari ya baje mutum ya yi huɗuba a kansa, to ɗayan biyu ne. Ko dai wannan bawan Allah da ya zo yana irin wa'annan maganganun Malam Jafar ba zai iya samun ya zauna tare da shi ba, kuma fitina ce ta lokacin ake so a tsayar da ita. Ko kuma in aka ƙyale wannan magana, wani mummunan tasiri za ta iya bayarwa. To zaka ji Malam Jafar ya kan mumbari ya baranta kansa da wannan abun, kuma ya yi maganganu masu gauni. Amma in ba haka ba, suka ce yakan je ya samu mutum har gida cewa kai ka faɗi kaza kaza da kaza, sai ya bi ka. To saboda haka kai ma kuskuren malami, wani lokacin malamin ka in kana karatu a gabansa zai yi kuskure. To ka sani malami ba a datse shi ka ce bara in gyara ma kuskuren ka kai tsaye, ko wani wannan ba daidai ba ne, ko kuma daga nan ka ji cewa wai ka watsar da wannan malamin, ba za ka ƙara sauraron sa ba. To insha Allah in dai wannan ku shine halinka, ba za ka sami ilimi mai albarka ba, kuma ilimin ma ba zai taru ba. Ka sani malamin ka zai iya yin kuskure a kowane lokaci, amma kuma kar ya zama na cewa a lokacin za ka rinka ƙoƙarin gyara masa. Ana ba da kissa ko na wannan, duk da kissar dai bata inganta ba zuwa wa'yancan din. An ce wasu mutum ne guda biyu, su wayanda suke kawo malaman sufaye ne, a bakin malaman sufaye na jita ta shahara. Wai Hassan da Husaini ne suke so za su gyara wani ban Allah wai alwalarsa ba daidai ba. A inda aka ta shahara ko? Eh, so ma'ana dai, ma'ana fikirar mai kyau ce. Sai suka kama ɗan rigima wai a tsakaninsu, wannan ya ce kai dai baka iya alwala ba, wannan ya ce a ni na iya. Sai suka samu mutum suka ce to ya ake alwalan nan? Ya koya suka yi, ya ce to kai yi mu gani. Ya tsaya alwala mai kyau, ya ce to kai ma yi mu gani. Ya ce shi ma ɗayan yi alwalan mai kyau. Sai aka ce, sai ya ce musu to ai ni koya mun alwalan ma kuka yi, ni da ban iya ba. Ma'ana dai in za ka koya, in za ka yi wa malamin ka gyara, ka san matakan da ake bi don yi wa malami gyara. Akwai wasu littattafai za ka ji malamai suna hana ɗaliban ilimi karanta su. Kun san dalili? Wani lokacin akwai abin da za ka karanta a cikin littafin zai zama maka bala'i da masifa ne. Yanzu sai ka ga ya zo maka da wani abu wanda za ka yi fanɗare daga hanyar malamai. Saboda haka za su ce maka to in za ka karanta littafi kaza a matsayinka na ɗalibin ilimi, ka kula da kaza. Misali, idan kaga ɗaya daga cikin shehanan malamai da suka gabata shine Imamul Ghazali, mutum ne mai hikima wanda ya fahimci addini, yana ƙoƙari sosai, amma farkon rayuwarsa da tsakiyar ta kafin ƙarshen, zaka ga littafinsa musamman na Ihya Ulumuddin, suka ce in zaka karanta sai ka kula da abu uku. In za ka karanta Ihya Ulumuddin, ka kula da hadisai waɗanda suke na ƙarya ma ba da'ifai ba, hadisai na ƙarya sai ka kula da su. Na biyu, sai ka kula da falsafarsa, domin ya tasirantu da malaman falsafa sosai, ya zauna tare da malaman falsafa, kuma malami ne a falsafar ilmul kalam ko. Sannan sai ka kula da wasu abubuwan da yake shiwa da su na sufanci. To nan ma littafin sai ka kula da shi sosai da sosai. Littafi na gaba shine Fi Zilalil Qur'an na Sayyid Qutb. Za a ga akwai inda sun kai matakin da suna kafirta Sayyid Qutb. Malami ne wanda a karan farko ya ɗan kakkauce hanyoyinsa irin na tasowar farko, amma daga baya kuma ya zo ya fahimci makirci irin na musamman na Turawa, ya rinka mayar musu wannan martani sosai. Daga cikin abin da ya amfani da shi wajen mayar musu da martani shine Fi Zilalil Qur'an, a cikin ino ƙarƙashin inuwar Alqur'ani. To wannan littafin ka karanta shi in Allah ya hore maka ido a nan wajen, zamun zaka samu wayewar da ba lalle ka same ta a wajen wani ba in ba shi din ba. Wannan littafin yana da kyau. To in za a baka shawara, malamai suka ce in Allah ya sa kana da ido a ilimi, kar ka ya zama da cewa kayi nisa da littattafan Ibn al-Qayyim da Ibn Taymiyyah, malami da ɗalibi. A wannan zamanin kuma na baka shawara, duk littafin da ka ji an ce Dr. Sani ya rubuta, kar ka guje shi. Ka san yadda aka yi ka ɗan tara yar kwandalayen ka je ka nemo shi. A nan wajen za ka sami ilimi. Da shi da Sheikh Malam Muhammad Kabir Maru, mai markaz na Uthaymin, na Ibn al-Uthaymin a nan Gusau, yana ɗaya daga cikin malamai marubuta masu kyau rubutunsu in suka maka rubutu. Sannan ka lizimci malamai irin wayannan. Abu na ƙarshe, musamman a wajen abin da ya shafi littattafai na tafsiri, za ga akwai littattafan tafsiri, za ga manya-manyan littattafai ga su nan waɗanda sun girma. To a nan shi tafsiri ana so idan za ka fara da shi, wannan dai littafin namu da ake ganin kamar an ce wai a watsar da irin wayannan, irin su wannan Jalalaini ko Tafsirul Jalalain na Imam Suyuti da Imam Muhalli, wayannan littattafan ka zauna a gaban malamai su koyar da kai. Da shi da littafin shehin malami Malam Abubakar Gumi, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, juyar da hankula zuwa ma'anonin littafin Allah. Wayannan littafan guda biyu suna da kyau su ma ka zauna a gaban malamai ka koye su. Daga nan sai ka ɗora cikin Mukhtasar na Ibn Kathir. Akwai mukhtasarat na malaman hadisi Ya ce ka je ka yi shi sosai da sosai. Malam, na sha jin malamai suna girma magana akan abin da ya shafi tafsirin Nasiru Sa'idi ko Sa'adi. In malamai sukan faɗa ko sai Sa'idi ko Sa'adi. Wannan littafin littafi ne mai kyau, ya dunkule da ɗan sauƙin larabci, sannan ya dunkule ma'anonin Alƙur'ani. Na taɓa jin Bata More yana sukan littafin, wai littafi ne ba aya ba hadisi. Da ce to ai ayar ake karantawa, ga ta dai ta ake fassara. Eh, duk ayar da hadisi aka haɗa aka baka tuwo na mai na kawai aka miƙo maka littafin. Wannan littafin yana da kyau ku neme shi, Tafsirul Karimur Rahman, ko ku neme shi, ku neme shi. Akwai majalisin da ake yi na shehin malami Professor Muslim Ibrahim, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Akwai karatun da ake, su Malam Adam su ne jagororin gudanar da karatun. In kuka same su, su daɗi za su gaya muku tsarin karatun nan. To ana karantar da wannan littafin a nan wajen. Ya ce sannan a cikin littattafai manya kuma waɗanda suke masu nisa akwai irin su Fathul Qadir. Ya ce shi ma irin waɗannan manya-manyan littattafai ne, ya kamata ɗalibin ilimi ya neme su. Da ƙarshe shine maganar da na faɗa ɗazu, ya ce ad-da'watu inda ahli sunna, ya ce ad-da'watu inda ahli sunnati ala qismain. Malamai ahli sunna suna yin da'awarsu ne bisa ga salo guda biyu, duba ga wa za a yi wa da'awa. Yace da'watul amma wa ha'ula'i yu'allimuna ma yanfa'uhum wa la yushawwisu azhanahum. Yace su wa'annan amma in ka tashi ka rinka gaya musu abin da za su amfana da shi, ba abin da zai rinka rikirkita musu tunani ba. Kai ne mutum ya zo ya maka tambaya, algabar ta malam, da Allah me hukuncin yin azumi ranar Laraba? Sai ka fara ai kuma mutumin nan ka san shi ba shi da alaka ta kusa wajen neman ilimi, shi kawai yanzu dai kawai dai so yake, tunda kai ana cewa malam, so yake ji fatawa. Malamai suka ce abin da za ka yi musu irin wannan ba zuwa ya kai ka rinka ai Ibn Kathir ma ya faɗi kaza, shine ra'ayin Hanabila, shine ra'ayin Malikiya, shine ra'ayin a'a. Suka ce wannan tona mai na zaka bai ka tace asahhul aqwal indaka, sai ka ware, sai ka gaya masa cewa to gaskiya a wannan matsalar ra'ayin da ya fi shine kaza. Ka bar shi da wannan zancen ya je. Sai dai in ka ga mai bi mai dan ido ne kuma yana ce to ai kuma kaza, to sai ka dan bashi daidai gwargwadon dai yanda yake. Na ɗaya kenan. Sannan akwai da'watul khassa, akwai da'awa take bantattu. Ko mu malaman mu suna haka, akwai maganar da sai ka kai wani mataki za a iya gaya maka hankalinka ya karɓa, kamar hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ya ce hadithu an-nas bima ya'lamu, ku gaya mutane abin da hankalinsu zai iya ɗauka mana. Ce kuna so ku a rinka ƙaryata Allah da manzon Allah ne, ka zo ka faɗa hadisin da kai ma ka san ba shi da muhalli. Ka zo yau ka fara karatu, ka zo ka rinka ja musu hadisi annabi yana fitsari ya tsaye. Yanzu wannan muhallin da'awa ne? Ko ka zo ka ce a rinka shiga masallaci a yi sallah da takalmi misali. Akwai abin da za a gaya musu ba irin wayannan din ba. Akwai sanda in wani ma ya zo wajen ka yi maka wata tambayar, to wani abin ya kamata ka ɗora shi akai, ba amsar tambayar zaka ba shi ba. Ai annabi yana haka ko, sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan, ayyul a'malu afdal, daga cikin ayyuka ne mafifici? Wanda Allah sai ya ce kaza, a can ya faɗi kaza, ya faɗi kaza. Ku yi haƙuri, gaskiyar zance yanda na tsaro abun ba lokaci. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga shehin malami na, shi shine zai yi muku lakta. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wane mutum? Allah ya ba da
Allah ya saka malam da alkhairi. Babu lokaci da yawa, malam maganganunsa kusan kowace gaba tana da muhimmanci sosai. Gabar ƙarshe ta maganarsa, a maganar girmama malamai da maganar ɗaukar ilimi a gaban malamai da kuma maganar mu'amalantar kusakuran malamai. Muna fatan Allah ya ba mu wani lokaci da za mu tattauna a kanta saboda zurfinta da faɗinta. Saboda lokaci, ga gwani, Allah ya ƙara malam lafiya. Za mu ba shi minti
5 ko 10.
Minti 10 insha Allah.
Insha Allah, Allah ya saka da
Lokutan ne ba sa isa.
Ko na fi ka nauyi ne, malam.
Allah ya gafarta malam. Ai hissan wa ma'anan nauyin, Allah gafarta malam.
Ana ji kamar
Alhamdulillah,
Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A duba da yanayin lokaci kuma ɗan uwa Malam Ismail ya riga ya gabatar da muhimman abubuwa da ya kamata a ce an gabatar. Sai dai kamar yadda aka faɗa, tattaunawa ta ƙunshi wato mahanga ta fuskar yadda ilimi yake a baya da yadda yake a yau. Babu shakka kusan ya haɗo mana dukkanin ɓangarorin guda biyu. Sai dai babu laifi in na ɗan ƙara da wani abu ko ƙaƙa yake, musamman a yanayin yadda ilimi yake a zamanin magabata, kuma ɗan ɗamfara shi da yadda yake a yau. A ilimi, idan aka ce ilimi, ana maganar Ƙur'ani ne da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahabatu hum ulul irfan. Abinda Allah ya faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai maganganun sahabbai. Su ko maganganun sahabbai wato suna rakiya ne ga wa'innan nasoshin guda biyu. Suna rakiya ne zuwa ga Ƙur'ani, suna rakiya ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma suna sharhin wa'innan ma'anonin. Ba wai wani ba magana bace mai zaman kanta da take da tushe kamar yadda wa'innan guda biyu suke da shi. To ilimi muhimmancinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah Maɗaukakin sarki da shi ya fara nuna muhimmancin ilimi a cikin littafinsa, domin abin da ya fara saukarwa, ya saukar da abin da yake nuna muhimmancin ilimi, ta yadda Allah ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Allah ya fara saukar da abin da ya saukar a cikin wahayi baki ɗaya da maganar karatu. Shi kuwa karatu duk inda za ka je ka da a cikinsa ake samun ilimi. Babu wata hanya, akwai hanyoyin da ake ɗosanar ilimi banda karatu, kamar kallon abu yau da kullum kana kallonsa za ka iya fahimtar wannan abu, tunda an riga an ce ma'anar ilimi shine ka riski abu a bisa yanda yake. To amma karatu shine hanya mafi girma. Malamai suka ce wannan ayar da ta sauka tana nuna mahimmancin karatu, sannan kuma tana nuna ƙa'idan nan da malamai suke cewa duk abin da yake wajibi wanda ba za ka kai zuwa gare shi ba sai da wani abu, to shi ma wannan abin da zai kai ka zuwa ga wajibi shi ma ya zama wajibi. Ma'ana abin da nake so in ce, akwai ayyuka na ibadu wanda suke Allah ya tilasta wa bayi, to amma ba yanda za a yi bayi su fahimci wannan haƙiƙaninsa sai ta hanyar ilimi. Da haka ta wannan ɓangaren ya zama ilimi tilas ne, wajibi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Neman ilimi tilas ne akan kowane musulmi. Sai dai kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin baya nufin cewa kowa sai ya zama malami ko kowa sai ya tumbatsa ya zama cikakken ɗalibin ilimi, ba haka ake nufi ba. Ilimi mataki mataki ne. Akwai ad-daruri min addini, ilimin da yake larura ne ka san shi a addini, kamar yadda za ka yi tsarki, yadda za ka yi sallah, ka san hukunce-hukunce na azumi, ka san ɗan abubuwan da suke karya azumi, sauran abubuwan da suka yi zurfi a cikin wannan bai zama wajibi a kanka ba a matsayinka na musulmi. Akwai abubuwan da suke wajibai ne ma a addini, amma yayin da baka zo kansu ba, ba a wajabta ma sai ka san su, kamar zakka. Zakka wajibi, tana daga cikin rukunan musulunci, amma malamai suna da tabbas akan cewa ko suna tabbatar da cewa baya wajaba ka san nisabi, ka san abin da ake fitarwa na dukiya da san, sai ran da ka samu wannan nisabi sai ka tambayi malamai yanda za ka. Yanzu ba ka da akuya ko ɗaya, kuma ka zo kana cewa akuya nawa ce idan mutum ba a ɗora ma wannan na ma'ana a lokacin bai zama larura a kanka. To da haka malamai sun fahimci wannan kuma sun yi bayanin sa daki-daki. Daga cikin abubuwan da za su bambance ilimin da da ilimin yanzu, banda mahimmanci da Allah ya faɗa na ilimi a cikin Alƙur'ani, ayoyi daban-daban da falalan masu ilimi, babu lokaci, da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya nuna mahimmancin ilimi a tsakanin sahabbai, kuma ya yabi masu ilimi, ya yabi masu karatu a cikinsu, ba don komai ba don ƙarfafa musu gwiwa da kuma kwaɗaitarwa da yake musu ta fa'ida daban-daban.
Kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ce cika cici ne wa sahabbai dangane da ilimi, ya ba su fa'ida. Wani lokacin shi zai fara musu da fa'ida, wani lokacin kuma ya ba su su wasa ƙwaƙwalwa. Ba don kawai ba, wannan duk yana nuna muhimmancin ilimi ne. To mafi muhimmancin abin da mutum zai yi ya ci ribar ilimi a duniya da lahira shine kyautata niyya. Allah madaukakin sarki ya yi umarni da haka a cikin littafinsa: wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat, ayyuka suna ingantuwa ne da niyoyi. To yayin da mutum yake so ya inganta iliminsa, lokacin da zai shiga ilimi to zama niyyarsa kyakkyawa ce. An tambayi al-Imamu Ahmad cewa, al-Imam Ahmad yana cewa al-ilmu la ya'diluhu shay'un liman sahhat niyyatu. Ilimi ba abin da yake daidai da shi a rayuwa ga wanda niyyarsa za ta inganta. Indai niyya ta inganta, to ba abin da mutum zai samu a duniya kamar ilimi. Sai suka ce ta yaya ne, kaifa tasihhu niyyatuhu, ta yaya niyya za ta inganta? Yace yanwi raf'al jahli an nafsi wa an ghairi, shine yayi niyyar ɗauke wa kansa jahilci, yayi kuma niyyar ɗauke wa waninsa jahilci. Na farko hidima ce ga kansa, na biyun kuma hidima ce ga addinin musulunci. Kaga kenan za ka yi ilimi a karan fari don amfanin kanka, ka san abin da ake so ka sani don ka bauta wa Allah ala basira. Daga nan kuma sai ka ɗau gabaran hidima ga addini. Duk wanda ya zamanto wannan niyyar ce da shi a cikin ilimi, to niyyarsa tana da kyau. Duk wanda ba shi da wannan niyyar, to niyyarsa ba ta da kyau. Ka ɗauko duk wata niyya da ake neman ilimi ka ɗora ta a wannan sikelin, ba ta da kyau, kuma niyyar ba ta zama mai kyau ba, kuma ilimin ta iya zama in mutum ma ya same shi ya zamanto kuma bai amfani da shi. Bayan nan to kaga mu a wannan zamanin za ka samu niyya tana da rauni. Wani kawai zai yi karatun ne don ya ga ana mujadala, shi ma bari ya shiga a yi da shi. Wani kuma don ya yi kafaɗa kafaɗa da malamai, ko in sun faɗa ya yi raddi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kuma cikin hadisi ingantacce, duk wanda ya koyi wani ilimi daga cikin ilimin da ake neman yarda Allah da shi, ba komai ne yasa yake neman ilimin ba sai dan ya yi musu da malamai, ko kuma ya yi wato ainihin jayayya da wanda suke wawaye jahilai, to Allah ya haramta masa ya ji ƙanshin aljanna. To kaga ma aksara haula'i fi hadha zaman, irin wannan suna da yawa wannan zamani. To da haka kyawun niyya, malamai suna inganta niyyarsu, amma malamai suna da wata mahanga guda ɗaya. Suka ce lokacin da mutum zai zo yana neman ilimi, amma sai malamin sai fahimci niyyarsa wata ya kalli wani wajen fa ba niyyar ya kalla ba, ma'ana akwai maƙasudin da yasa yake neman ilimi. Wannan malamin kai ya kore shi, kar kuma ya ce niyyarsa ba ta da kyau ya daina karatu. A ya bar shi a haka, in an ci sa'a nan gaba niyyar za ta iya kyautata ta gyaru. Kamar yadda Sufyan as-Sauri Allah ya masa rahama yake cewa talabna al-ilma li ghayri Allah fa aba an yakuna illa lillah. Mun nemi ilimi, farkon tashin ilimi da muke mu ma muna yin sa ne ba dan Allah. Mun ga abokai suna yi, mu ma bari mu tashi a buga da mu. Amma ilimin da muka yi shi sai ya ƙi yiwuwa, ya zamanto dole sai ya koma dan Allah. To haka ilimi yake. Sannan a wancan lokaci na baya malamai sun ɗauki ilimi ibada ne, shi yasa suke ƙarar da rayuwarsu gaba ɗaya a cikinsa, kamar yadda suka ɗauki sallah da azumi da sauransu ibada ne, ba wai kawai marhala ba ce da in mutum ya kai ta zai daina. To mu kuma a wannan lokacin mafi yawancin ɗaliban ilimi, ƴan uwanmu ɗaliban ilimi, lokacin da suke karatu ba sa jin cewa ibada suke. Ko abin da ya dame su tattara matsalolin su fahimci can, ma'ana an tambaye shi ma dai ya sani, shine matsalar, baya jin cewa ibada yake. To su kuma magabata ibada ce. Sannan daga cikin abubuwa da za su bambanta lokacinmu da nasu, a wancan lokacin babu wani ilimi sai ƙur'anin nan sai hadisi, su ne dai ilimin, sai abubuwan da za su taimaka musu wanda malam ya bayanin su kamar ilimin nahawu da sauransu.
Kama mu mun samu kanmu a wani juyin juya hali, kamar wannan yanki namu shekara 100 da wani abu ko 100, an juya tafiyar ta yadda an ƙaƙaba mana wani karatun da shi ne wanda shi za a rayu, wanda asali ba shi ba ne abin da. To wannan yau da gobe, yau da gobe, tun ana guduwa mutane suna kyamatarsa, har ya dawo ya zamanto cewa ya ingije wancan tsarin da ake kai na neman ilimi tabbatacce, wanda har mutum zai kai ya zama malami. Shi yasa babu shakka duk da hakan yanzu ana ƙoƙari kuma ana ilimin, amma za ga ilimin ba kamar na malaman baya ba. Domin wanda yake karanta siran malamai zai ga irin abubuwan da suka yi, zai ga wannan mutane ne ko da sauransu, saboda himmarsu da sauransu. Kafin su kai wani shekaru sun kammala a cikin ilimi, saboda shi kaɗai suke yi. Duk malami za ga mafi farkon abin da za ga an ɗora shi a kai, ko iyaye ko mahaifiya ko waye, karatun Ƙur'ani. Yana fara fahimtar karatun Ƙur'ani da ya haddace, sai a ɗora shi akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haddace. Da ya yi nisa a cikin hadda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai littafan zamanin sa ga yana mai da kai ya haddace su. Nan da nan sai a ce kafin shekara 10 yana iya ba da fatawa, ko shekara 10 ya zauna yana, kamar Imamu Malik shekara 18 ya zauna yana ba da fatawa, duk malaman Madina sun yadda ya zama malami. Gashi nan daban-daban irin. To da haka yanayin canjin tsari da aka samu na malaman baya da mu yanayin ma'ayo, shi yasa za a ji tafiya, a ji tafiya, mutum ya rasa ina ya dosa ne. Shi ba na hawan ba, shi ba hadisin ba, shi ba Qur'anin ya fahimta ba, ba fiqhun ba. Daman fiqhun ma cewa ake mutane wai su karanta, kamar da Malam Ismail ya faɗa. Bayan nan malamai a wancan lokaci, bambancin zamaninmu da zamaninsu, sun san mahimmancin lokaci, ba su san wani abu ɓata lokaci kwata-kwata. Mu kuma yau abin da ya fi arha a wajenmu muka fi sakaci da shi ne lokaci. Malamai nawa ne suka mutu saboda wato damuwa akan lokaci? Ba za su irgu ba. Malamai nawa ne saboda dalilin ilimi ya zama wannan shine ajalinsu? Al-Imam Muslim, mas'ala ce ta zo da daddare a hadisi, bai fahimci wannan hadisi ba, ko yana da shi bai da shi, ya mas'alar nake so in tuno. Da haka muhimmi dai da daddare ya samu damuwa akan wannan hadisin guda ɗaya, ya kunna fitila a ci balbal cikin dare, sai ya binciko hadisi. Hayakin a ci balbal ga kuma wasu abubuwa da ya ci na abin nan, ta dalilin wannan hayaki da ya sheƙa da yawa da damuwar da yake ci, gobe ya rasu. Washe gari aka yi jana'izarsa. Al-Imam Abubakar a Khatib al-Baghdadi bai san wani abu ɓata lokaci ba, kamar yadda malamai suke ba. In yana tafiya nazari yake, shine sababin mutuwarsa. Kuma yana tafiya ya wato ainihin ya faɗa wani rami ya zama ya rasu. Al-Imam Abul Faraj Abdurrahman ibn al-Jauzi, ka duba sirarsa, shi da kansa ya faɗa wasu abubuwan na tarihinsa da kansa, cewa lokacin wato shi bai san wani abu shi ma ɓata lokaci ba, ya zamanto baya karɓar baƙi a rayuwarsa. Akwai lokuta da aka sani cewa irin wannan lokutan, ko da ƙaramar sallah ko babba ko na abu, shine lokutan da zaka iya samun ka gan shi. Baya sauraron mutane, in sallah ce fito a gurguje an yi an koma, saboda nazari da rubuce-rubuce. Da kansa ya ce ya karanta wajen mujalladi dubu kaza. A zamanin su da littattafai suke da karanci, ba wajen buge-buge, mujalladi sama da 100,000 kaza ya ce ya karance tas. To in ya zamanto baƙo na kunya ya zo masa, bayan da zai yi, sai ya zamanto ya sa a tara masa gamba wanda zai tafi kewa kuna hirar, in ma ka tafi ya ce to ai dai na rage aiki ban ɓata. Sun san mahimmancin lokaci, sun san mahimmancin. Ga Abul Barakat Jadd ibn Taymiyya, kakan Ibn Taymiyya Abul Barakat, wanda yake lokacin da Ibn Taymiyya yana ƙarami yana shiga ban ɗaki ya ce masa ya dinga karanta masa littafi yana ji, kan lokacin da ya shiga ban ɗaki ya ƙwace masa, ko yana bayan gida ko yana wanka ko na ya zaunar da yaro yana mai muraja a littafi yana ji. To mu da lokacin mu zai tafi a waya, a hira, a majalisa da waye, kuma duk da sunan ɗalibin ilimi.
In arama ne, ga tilawa yau ba kai ba, ga wane ne, ga ba nazarin kuma. Sai mutum ya yi sati, mujalladi ɗaya za ka iya sauke shi a kwana 3. Ina faɗin wannan ne ga 'yan uwana ɗaliban ilimi. Mujalladi mai kamar shafi 600 ko mai shafi 500 ne, kana da tsari kuma kana karatu, za ka iya sauke shi a kwana 3 in baka komai, ko kwana 4 ka sauke shi in dai kana karatu. Ina magana ne da wanda yake karatu, za ka iya sauke shi a wannan. Sai mutum ya yi shekara 2, 3, 4 bai sauke mujalladi ɗaya. Kuma ɗalibin ilimi ne, an ce ina ɗalibin ilimi, zai ɗaga hannunsa. To da haka lokaci, suna ba da lokaci, yana da mahimmanci a wajensu. Sannan kuma ilimi ya fi komai tsada a rayuwarsu fiye da komai. Saɓanin mu yanzu, daman maganar kuɗi da ba sa ganin neman kuɗi ko kuɗin ma a matsayin komai, ilimin da suke nema shine gaba. Suna jin ilimin zai musu komai. Ɗaya Alƙadi Ibrahim, kamar yadda wannan malamin ya kawo, wanda Abul Fatta Abu Ghudda ko ya kawo a cikin Ƙimatu Zaman, ya kawo magana Ƙadi Ibrahim dangane da al'imam Alƙadi Abu Yusuf, ɗalibin al'imam Abu Hanifa, Yaqub ibn Ibrahim, babban malami ne, babban malami ne. Shi wannan al'imam Abu Yusuf ɗin yana kwance, shi alƙadi ɗalibinsa ne, ya ce ya shiga duba shi, yana cikin yanayi na rashin lafiyar mutuwa. Lokacin da ya shiga wajensa, sai tarar da shi ma ya suma, ana yayyafa mai ruwa. Yana farfadowa sai ya ga Alƙadi Ibrahim ne ya zo wajensa duba shi, sai ya tambaye shi a cikin wata mas'ala ta ilimi. Ya ce, wa anta fi hadhihi hala, kana wannan halin amma kake tambayar mas'ala ta ilimi? Ya ce, a mu tattauna dai, ta yi wani ya amfana da ita a bayan mu. Ya ce, ka bani amsa dangane da mutumin da ya zo jifan jamra a aikin haji, a tsaye ya kamata wato ya yi ta yana tafe ko ya yi akan abin hawa, wanne ya fi kamata? Sai ya ce ya yi a tafe. Sai ya ce akhba'ata, ka yi kuskure. Ya ce to yi akan abin hawa. Ya ce akhba'ata. Ya ce qul rahimakallah, to kai ba da amsa, me amsa? Ya ce inda ake tsayawa ake addu'a, to kamata ya yi ta a ƙasa, in ya so zai iya tsayawa, inda kuma ba a tsaya addu'a ya hau abu. Ya ce sun gama matsalar kenan, yana fitowa kafin ya je ƙofar gidansa ya ji an saka kukan mutuwarsa. Haka al'imam Muhammad, shi ma Imam Muhammad akwai irin wannan kisa tabbatacciya dangane da shi. Ana nuna min lokaci. Da haka al'imam Abu Yusuf yana da abubuwa da aka faɗa da yawa wanda suke ya kamata ɗalibai su mu yi izina da wannan, mu san muhimmancin lokacin. Ɗansa ne ya rasu, saurayi, saurayi ne ya rasu ɗansa, amma ya gaya wa, ya kira maƙota da sauransu, ya ce a shirya shi, a yi mai sallah, a kai shi, sai mai wannan arzikin, shi ya tafi makaranta wajen Malam Abu Yusuf. An ce shekararsa 18, wasu malaman ma 29 suka ce, bai taɓa fashi ba. Aka tambaye shi shi da kansa, aka ce har ranar Idi karama da babba, ce duk ina tare da shi, sai na je, sai dai in na je ce ba karatu. Aka ce to rashin lafiya, ya ce ko ba lafiya sai ya ji, in malamin ma ba lafiya shi ma sai ya ji. Da shi yasa shi kansa Imam Abu Hanifa da kansa yake cewa kunta balidan fa akhrajatka almuwadaba, da baka gane karatu, amma yau da kullun ya fitar da kai daga halin da kake ciki, ya zama babban malami ne. Abin da zan rufe da shi daga ƙarshe, mu ɗaliban ilimi mu zama muna da rahabatu sadr, mu zama muna da yalwar ƙirji da iya ɗaukan saɓani in mun saɓa da mutum. Ka saɓa da mutum a matsala ta ilimi, ba a nufin a ta rigima ko a saɓanin nan. Tuntune sahabbai sun saɓa, duk gashi nan saɓani ko ina. Jahilci ne yake sa ya zama rashin ilimi ne yasa in ka saɓa da mutum a matsala sai ya zamanto cewa ka ɗau gaba da shi. Imam Shafi'i ya tattauna da wani, suka yi munazara, ya zama ya cinye shi kamar yadda ake faɗa, ko a ce ya kada shi. Da suka haɗu a taro, shi wancan da ya kawo sai ya kau da kansa, sai Imam Shafi'i ya riƙo shi, ya ce mu saɓa a mas'ala ma ba za mu saɓa addini. Yanzu ma sai ka samu Ba wai saɓanin ba ne, a'a, shi wanda ba yake abin nan ba shi ne akan daidai ba fa, amma saboda ƙarfin hali kuma ya dage akan wani. Dole sai an samu rahabatu sadr. Ka saba da mutum, suna tattauna sun saba, kamar yadda ɗaya daga cikin magabata ce, nakan tattauna da mutum akan mu zo mu yi munazara, muƙabala ake cewa ko, mu yi munazara ni da shi, amma tunani nake gaskiyar ta fito daga wajensa, ba ni in zama ni ne a kaga mu duk yau ba haka ake. Kuma ga da'awa mai da'awal arida, da'awa ta cika baki mai yawa a cikin harkar ilimi, saboda an rasa tushe babba shine tsoron Allah a cikin ilimi. Babu wannan tushen, da akwai mutum zai dinga kafa kafa. Kuma lokacin da mutum yake harkar ilimi, in ka shiga a farko farko ka fara dan fahimta, zai ga ana rigima da kai, kafi kowa sani. Da ka fara yin nisa sai ka dan dinga kafa kafa. In kai zurfi a ilimi sai gane ilimi yana da yawa, sai ka zama in ka ga malamai kana risina musu, ka san muhimmancin abin da suka. Sannan kuma kai sai ka shafa a kanka ruwa, ana tambaye ka ka sani, amma kana tsoro, kana ja da wannan shine ilimi, shine alama ta ilimi, ba dukan ƙirji da ilimi da sauransu. To da haka dole mutum ya zama yana da rahabatu sadr da sauransu. Al-imam Malik ya taɓa jin al-imam Abu Yusuf yana fatawar cewa idan juma'a ta haɗe da idi, kamar wannan kwanan nan ai kamar mun yi wannan mako, juma'a ta haɗe da idi, cewa wannan ranar juma'ar idan a Arfa ne, mutanen Arfa ake magana, ba da idi ba, da Arfa, juma'a ta haɗe da Arfa, to limamin juma'ar, limamin Arfa juma'a yake ko azhar yake? Da shi al-imamu Abu Yusuf yana cewa azhar ce, a yana cewa juma'a ce. Sai Imamu Malik wata rana suka haɗu, ko shi ya zo, sai Imamu Malik ya tambaye shi, idan juma'a ta haɗe ranar Arfa, ta haɗe ga Arfa ga juma'a duk rana ɗaya ne, wannan haɗa sallar da liman ba zai haɗe ba a zahar raka'a biyu yayi la'asar raka'a biyu? To na raka'a biyun da ya juma'a ce ko kuma azhar ce? Shi al-Imam Abu Yusuf daman ya san cewa yana cewa, sai ya ce ai juma'a ce. Ya ce me dalilin ka? Ya ce ai an yi huɗu ba. Ya ce to kuma an yi huɗu ba shikenan, daman da an yi huɗu ba duk sallar da aka yi mata huɗu ba juma'a ce? Sai ya ce a'a. Sai ya ce to raka'a nawa ake? Sai ya ce to a bayan huɗu ba, in ji shi Imam Abu Yusuf, ya ce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu. Ya ce wannan raka'a biyun da yayi baka ganin cewa matafiyi ne? Sai ya ce a'a, banda haka. Sai Imam Malik dai da yaji suka yi ta tattauna, da ƙarshe sai ya tambaye shi, wai in tambaye ka, Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi wannan raka'a biyun a bayyane yayi karatun su ko a ɓoye? Sai ya shiru. Daga ƙarshe sai ya ce a ɓoye. Sai ya ce to ita juma'a ya ake yi, a ɓoye ake ko a bayyane? Shikenan kawai sai ya fahimci cewa Imamu Malik shine yake da gaskiya a cikin wannan matsalar, sai ya sauka nan da nan, babu kuma wani ƙarin bayani. Amma mu yanzu sai a tattauna, a nuna mutum gaskiya, ga wanda kuke gani a social, mutum ma ya gane babu wankin ƙirjin da mutum zai fito ma ya ce wannan matsalar na fahimci cewa kuskure ne, da haka wannan na sauka daga wannan, kuma ɗalibai na da suka tafi akan wannan daga yau. Kaga wannan shine tsoron Allah. Duk mai ilimin da ba zai wannan ba, to wallahi ya kiyaye kansa, ba tsoron Allah a cikin iliminsa. Da haka Allah ya samu dace. Abubuwan da yawa to amma dan uwa Malam Ismail ya wakilce mu, ya gabatar da duk abin da ya kamata a ce an gabatar. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A ƴan uwanmu da suke shirya irin wannan tunatarwa, Allah ya saka musu da alheri, musamman ɗan uwa Sheikh Adam, ga kuma mai girma Alhaji Sadi Sarkin Turki. Muna godiya da irin wannan ƙoƙari da ake. Ga ɗan uwa Sheikh Nura ko shi ma duk muna ganin ƙoƙari. Ga ɗan uwa ko Malam Ishaq, wanda shi ma yana ta ƙoƙari. To Allah ya haɗa mu a cikin alheran duka. Iyayenmu da suka rasu, Allah ya ji kansu da rahama. Mu ma ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Duk lalacewar zamani, Allah ya bar mu a tafarkinsa. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu daga fitintunin zamani.
Allah Maɗaukakin sarki ya ban mu a hanyarsa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ayi haƙuri.
Allah ya saka wa su malam da alkhairi. Maganganun sun yi faɗi sosai, duk da a tattakaice ne, amma a dunkule saƙon da su malam suka bamu saƙo ne dangane da zaburarwa game da neman ilimi. Ya 'yan jiya suka nemi ilimi har suka samu albarka. Malam ya gangaro mana da igiyar tarihi har zuwa garin Sharaɗa. Jajircewar da magabata suka yi wajen neman ilimi shine ya haifar da malaman da muke gani muna yi musu addu'a kuma muna kallon su a matsayin madubi a cikin al'ummarmu. Hatta a nan Sharaɗa da malam, Allah ya saka da alkhairi, ya koma mana, jajircewar da suka yi ita ce ta haifar mana da su a matsayin malaman da muke kalla a matsayin malamanmu. Ba don su Malam Ismail, su Malam Abba, su Malam Saifullahi, su suna da yawa, sun jajirce a gaban malamansu wajen neman ilimi ba, wala Allah da wata maganar ake yi. Wannan ƙalubale ne aka jefa mana mu 'yan baya kusan kamar shekara 17 ko 16 baya in ban manta ba. Ga Malam Adam a zaune, 'yan uwa ɗalibai ƙannen su Malam Ismail, mun taɓa haɗuwa muka yi wani majalisi na ƙananan almajirai Ahlus sunna da suke tasowa a Sharaɗa da muke zama duk sati ɗaya a gidanku ne ko malam? Ƙarshe aka saka karatu wanda wala Allah da wannan karatun ya ɗore yanzu da ba wannan zancen ake yi ba, wanda shine ƙalubalen da yake fuskantar al'ummar mu. Fatan mu Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyarawa, amma dai muna cikin matsala. Kuma kowa yanzu yana so ya tsoma baki a cikin harkokin addini. Idan ana maganar tattalin arziki, economist suna damuwa da sha'aninsu, su ake ba wa lasifika su yi magana. In ana maganar tsaro, ma'aikatan tsaro ake kira su ba da fatawa kan abin da ya shafi tsaro. In abu ya shafi likitanci, ga su Malam Ismail, likitoci ake tuntuɓa da malaman lafiya. In ma wani ya shiga gurin yanzu a kai shi kotu a ce yayi sojan gona. Addini ne ba shi da wakilci. A gaba ta biyu, malaman sun ja hankalinmu dangane da girmama malamai da ilimi. Malami ɗan adam ne, zai iya faɗawa cikin saɓani, saɓanin zai iya faɗa cikin kuskure. Kuskuren malami a cikin mas'aloli na ijtihadi da saɓani zai iya fitowa a cikinsu, ko kuskurensu zai iya bayyana, ba mas'ala ce ta tayar da jijiyar wuya ba. Idan malamin da aka san shi a kyakkyawan tafarki da kyakkyawar aƙida yana karantar da alkhairi, yana ɗora mutane akan gadon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar wa al'ummarsa na alkitabu wa sunna, ya samu wata zamiya, to kada a yi mai hukunci da wannan zamiyar tasa. Wannan shine tarbiyya ta ilimi. Yasa duk wanda za ga yana cin mutuncin malamai ko yana so ya Allah Allah jira yake wani malami ya faɗa wani kuskure, kai ka san wannan mutumin kurum ne, ba mutum ne wanda ya samu albarka ta ilimi ba. Ilimi yana koyar da tarbiyya, ilimi yana koyar da mutunci. Ko ɗan tamore da malam yake ishara a kansa ɗazu, babban abin da ya kai shi ga shiga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cin mutuncin mutane da zagin malamai. Ka kalli al-Imam al-Bukhari, amirul mu'minin fil hadith, wanda malam Bagara hafizahullah a cikin Awdah Sanan ya ce wa kana menene, wa kana yarwi an udulin mahara dubbadu atharihi thiqati al-khiyara wa yatlubu al-uluwa hatta innahu lahu thulathiyat. Al-Imam al-Bukhari yana neman uluwul isnad, ya za a yi ya sami isnadi, ruwaya gajeriyar hanya ta karɓar saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakaninsa da marawaita. Idan al-Imam al-Bukhari matsalan yana garin Kufa, ƙasar Iraki, ya ji wani hadithin Annabi daga gurin wani malami sallallahu alaihi wasallam, in ya bashi riwaya, haddathani fulan an fulan an Allah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi kaza, sai ce malam, a gurin wannan fulan din da ka ji yana raye, wanda ka ji hadisin Annabi a gurinsa, In aka ce mai yana raye misali a ƙasar Masar, a yankinmu na Afirka kenan, daga nan daga Baghdad al-Imam al-Bukhari Misra yayi dan ya samu uluwul isnad. Wannan ta sa mai albarkar da yana cikin malaman hadisin da suke da ath-thulathiyat, isnadi mai mutane uku, an karɓo daga wani zuwa ga wani zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan malamin, ‘yan uwa musulmi, irin wannan mutumin wanda kullum tunaninsa ya kusanta kansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai takaici, akwai baƙin ciki. Wani ɗan ƙarshen zamani mutumin banza ya kalli irin wannan ya ce ya gaya wa Annabi mummunan magana. Kai kuma saboda jahilci ba kai makarantar islamiyya ba, kana jin wai abu ne mai nauyi a ce wannan mutumin na zamaninmu a ce shi ne ya gaya wa Annabi maganar banza, ba a yi masa adalci ba. Amma baka ganin abin ya yi nauyi a kalli malami irin al-Imamul Bukhari, a kalli sahabin da ya hidimta wa manzon Allah sallallahu alaihi irin Anas ibn Malik, a ce su ne suka gaya wa Annabi magana. Ba komai ne ya kai al'ummar musulmi yau suka fada cikin irin wannan tarkon, wannan shubhar take rudar da su ba, jahiltar ilimin addini da nisantar ilimi. Malam Abubakar zai zauna a nan, Allah ya saka masa da alkhairi, yana karatun Sunan Ibn Majah duk ranar Alhamis. Amma ko a nan Babbar Hanya ka duba adadin mutanen da suke zuwa karatun. Amma ƙalubalen mu matasan Babbar Hanya, za mu iya zama a majalisunmu na Babbar Hanya muna tattauna matsalolin da sai su Sheikh Uthaymin, su Bin Baz, su Nasiruddin Albani ne suka isa su fusa lasifika su yi magana a kansu, mu kuma za mu iya yin magana a kansu. Ga kuma ilimi ana ba ma inda muke ba ma zuwa mu ɗauka. Wannan shine ƙalubalen mu, fatan mu wannan saƙon ya shiga kunnuwan mu duka, mu saurare su da kunnen dama, kuma mu yi wa kanmu faɗa, kowa ya yi wa kansa hisabi, mu tashi mu nemi ilimin addini, ba a bauta wa Allah da jahilci. A ƙarshe, saboda ƙwaracewar lokaci, a yayana kuma malaminmu yana da alkhairai da yawa, an daɗe tare ana gwagwarmaya ta harkokin da'awa. Asali Malam Adam harkokin da'awa ne suka haɗa mu, duk da dai daga baya neman kuɗi sun yi tumbi sun yi gaba sun bar dagar, amma insha Allah ba bari suka yi gaba ɗaya ba. Malam Adam Ishaq Adam, Malam Adamu Dadi kenan, shine zai bayani a madadin mu ɗaliban wannan yanki na Sharaɗa Babbar Hanya da kuma ɗaliban wannan masallaci mai albarka. Malam, bismillah. An ya kamata a ce sai mu tashi da.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقيقة yau muna cikin farin ciki sosai da sosai. Wannan gagarumin zama da aka haɗa mana ya haɗa fuskoki mabambanta, ga malamanmu a zaune, ga yayyenmu da kuma iyayenmu gaba ɗaya. Gaskiya mulahazar nan ta ƙarshe ta Malam Adam abar dubawa ce, magana ta gaskiya, musamman matasa da abin da yake da alaƙa da lalacewan tarbiyya. A kowane lokaci idan aka tashi magana cewa matasa ba su da tarbiyya, sai ake alaƙanta abin da talauci. Ni kuma ina ƙalubalantan wannan. Malam ya kawo mana hikayoyi na malamai. Yanzu wa'innan malaman inda za a faɗa mana baƙin talauci da suka zauna, da yadda suka sami kuɗin da suke siyan tawada da alƙalami don su yi ihaɗan ilimi, su sami ilimi, wallahi al'azim mu yanzu masu kuɗi ne. Don haka a daina alaƙanta lalacewan tarbiyya da talauci. Ni ina ƙalubalantar wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaburar da matasa akan sana'a da neman na kai. Wannan ya sa matasan sahabbai suke iya yin yarjejeniya a tsakaninsu, wane je ka kasuwa, ni kuma in je makaranta, kai kuma ko gobe ka je kasuwa, ba don komai ba saboda su haɗa haske guda biyu. To magana ta gaskiya, alhamdulillah, Matasanmu suna da ƙoƙarin neman na kansu. Shi yasa idan zaka kalli matsaloli da ake fuskanta a unguwanni, wallahi al'azim Sharaɗa tana cikin aminci. Mun gode wa Allah. To Allah ka ƙara mana, amma muna da tazara, muna da gibi babba wajen neman karatun addini. Magana ta gaskiya, malaminmu Malam Ismail ya yi ishara zuwa ga haka, a haɗa guda biyu, a je a nemi na kai, a yi sana'a, a yi kasuwanci, a yi noma, a samu arziki, sannan kuma a nemi karatu. Malam Abubakar yana karatu a nan masallacin Alhaji Sabo Ɗan Koli, kullum akwai littafin da ake yi, amma abin takaici duka daga cikin unguwanni zaka ga ana fitowa a je a ɗebi karatun cikin Gwale, cikin kaza, amma mu matasanmu, subhanallah, sai ka ga suna zaune. To gaskiya
Alƙurbu hijab.
Ƙwarai da gaske, suna ganin cewa su suna a kusancin nan kamar ba za su je su karɓa ba a da. To don haka wannan jan hankalin da aka yi mana, ba wai kowa da kowa ya ji cewa da Allah zai gyara, ya zamanto muna tafiya da haske guda biyu. Allah Ubangiji ya saka wannan lajna da alkhairi, Allah ya ƙarfafi sarki da su Malam Nura da Malam Adam, Allah ya saka muku da alkhairi a bisa wannan jerin gwanan faɗakarwa da aka yi mana na barka da sallah. Irin wannan abin matasa su haɗu su faɗakar da junansu, a yi wa kowa, a shajja'a kowa domin ya yi abin da ya kamata. Gaskiya wannan abu mai matuƙar mahimmanci ne, kuma muna fatan Allah ya ƙara sa wa rayuwarmu albarka, Allah Ubangiji ya ƙara sa wa wannan unguwar tamu albarka. A madadina da wannan masallaci da wannan guri, lallai an girmama mu, an mutunta mu, mun ji daɗi kuma mun gode. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya mai da bakin mu gida lafiya. A ƙarshen maganar Malam Adam ya yi magana dangane da tarbiyyar Sharaɗa. Wallahi mutanen Sharaɗa, mu gode wa Allah, muna cikin alkhairi sosai. A satin da mun yi wasu zama guda biyu da mai girma DPO mu na Sharaɗa. Unguwar Sharaɗa, duk yanda ake fama da matsaloli na daba, Allah ya tsare Sharaɗa ba mu da matsalar 'yan daba. Duk waɗannan faɗace-faɗacen, unguwarmu ba ta cikin unguwannin da ake lissafa da matsalar daba. Matsalar ƙwacen waya, unguwarmu ba ta cikin unguwannin da ake lissafawa da matsalar ƙwacen waya. 'Yan matsalolin da aka ɗan sassamu na cyber crime, su ma a hankali Allah Maɗaukakin Sarki yana ta karkaɗe mana su daga wannan unguwar. Ƙalubalenmu ne gaba ɗaya mu ci gaba da haɗa kai a matsayin unguwar Sharaɗa, mu tashi mu yaƙi matsalolinmu da kanmu. Kowa jakadan Allah ne wajen umarni da kyakkyawa da hana mummuna a karan kansa, a 'ya'yan maƙota, a ƙannenmu da kuma al'ummarmu gaba ɗaya. Ta haka ne za mu ci gaba da samun nasara da ci gaba a wannan al'ummar. Allah ta'ala ya ji ƙan iyayenmu da suka rasu, waɗanda suke raye kuma Allah ya raba mu da su lafiya. Malumanmu na wannan gari na Sharaɗa, wanda alkhairinsu da tasirin karantarwarsu ne ya haifar da alkhairin waɗannan malaman namu da muke gani kuma muke cin moriyarsu a yanzu. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ta'ala ya kai rahama kabarin Malam Ali, ya ba shi aljanna maɗaukakiya. Allah ji kan Malam Mustapha Dawud, Allah ya ji kan Malam Awwal, Malam Yaya da sauran malamanmu da suka rasu, waɗanda suke raye irin su Malam Rabi'u, irin su Malam Abubakar Salisu Maɗatai, Malam Ado, Malam Sunusi, su Malam Ismail, Malam Abba, su Dr. Saifullahi da sauran malamanmu masu albarka. Allah ya ƙara rayuwarsu albarka. Duk wanda yake nufinsu da sharri, Allah ta'ala ya juyar masa da sharrinsa kansa. Masu rabon shiriya kuma Allah ya shiryar da su. Allah ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya sa yanda muka haɗa a nan, Allah ta'ala ya sa mu tsallake matsaltsalu da ƙalubale na ranar alkiyama, ya sa mu shiga aljanna gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.